Idan wannan ne zuwanku na farko, don Allah ku danna mana subscribe. Mun gode.
Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yan uwa, barkanmu da sake kasancewa cikin wannan labari namu mai suna Bayan Na Mutu, kashi na 38, wanda marubuciya Aisha Shafi ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Washe gari da misalin ƙarfe 9 na safe a garin Ikara. Babu inda zaki, Kawu Ɗanjuma ya maimaita hakan karo na uku tun bayan shigowar Sadiya wadda ke magiya akan ya barta ta koma Abuja gidan aikinta. In kin ga fikin garin nan, to tabbas an gama shari'ar nan ne kuma komai ya lafa. Sadiya ta muskuta ta sake muskutawa, ba fa zai yiwu ba, ta ayyana a ranta. Yau kwanan maganin da ta karɓo a wajen boka 6 kenan, kuma ya riga ya shaida mata in har ya kai wani satin ba zai yi aiki ba, sai dai ta kawo ta dawo ta sake karɓar wani. Yo ina kuma ta ga wani kuɗin bayan kusan duka abin da ta samu ta naɗo a gidan hajiyar ta kai masa da alkawarin in har ta samu ta ajiye kullum maganin da ya bata a makwancin alhajin ajiyar. To shi kenan ba zai ƙara mararin wata mace a duniya ba sai ita, kuma ko bai saki hajiyar ba to tabbas ne ita sai ya aure ta. Ta yaya kuwa za ta zauna a kan wata dokar Kawu Ɗanjuma ta yi wasa da damarta in har yana tunanin yadda ya tsaida abubuwa da yawa a gidan da wannan zancen nasa na sai bayan an gama shari'a, haka ita ma zai tsaida ita tata rayuwar, to kuwa bai isa ba. Yayanta ne shi, amma a yanzu da take gaɓar cimma ƙudurinta ba ta tunanin ko ubanta ne ya fito daga kabarinsa ya hane ta za ta saurare shi. Fassarar tunaninta ɗaya ce da karin maganar ta yi nisa ba ta jin kira. Ta sake gyara zama, kawu gaskiya wannan ba hukunci ba ne, Hajiya fa ta rasu tsawon shekaru kenan, wa zai zaman kenan, ba wai zaman makoki ake yanzu ba, don haka bai kamata kawai don ana shari'ar bincike a ce za a tsaida abubuwa ba ciki kuma har da aiki na. Mutanen nan ma ai sun mun mutunci, yau wata na ɗaya da ɗoriya fa kenan a gida, inda wasu ne da tuni sun nemi wata sun rabu da ni, ya kamata a duba gaskiya. To su nemi wata mana, ai ba su kaɗai ne gida ba a Abuja, duk sanda kika koma ba za ki rasa wani wajen ba, kar ki manta cewa tun da fari fa ni ba son wannan aikin naki nake ba. Yana rufe baki kuwa karab ta amsa, kawu zancen son aiki yanzu bai taso ba, an riga an rufe maganan nan tun farkon tafiyata, jikina zan bautar ba na wani ba, don haka ba ruwanku. Kawu Ɗanjuma ya ɗan yi jim ganin yadda ta amsa masa maganar gatse-gatse ba kamar yadda ta saba a baya ba, sai ya gyaɗa kansa kawai sannan ya ƙara jaddada mata maganarsa. Babu inda zaki sai an gama shari'ar nan Sadiya, inda ke wata mai hankalin ci ba sai an gaya miki ba, kishin mahaifiyarki kaɗai ya isa ya sa ki gane hakan, amma na fahimci tun bayan aurenki na biyu kwakwalwarki ta toshe. In banda duniya babu abin da yanzu yake gabanki. Maganar ta yi mata zafi duk kuwa da ta san hakan ne, amma sai ta kawar ta hanyar yin wani guntun murmushi kafin ta ba shi amsar da ta shayar da shi mamaki. Ai kuwa ƙarya ne a ce bana kishin Hajiya, na ga waye ma ya farfaɗo da shari'ar in ba ni ba. Ina ce ai daga Bintin har 'yar uwar tata ni na gano su a can Abuja. Don haka kuwa in ba a yaba aikina ba ai ba za a zage shi ba. Sannan duk toshewar ƙwaƙwalwa ta kawo ai ba ni na kai shari'ar nan kotu ba. Ba ni na yi abin kunyar kai 'yar ɗan uwana kotu ba, iyaka ta shaida.
Sannan kuma na tabbata babu sunana a waɗanda za a nuna wa Alhaji, tana nufin mahaifinsu, a matsayin masu tada husuma bayan ransa. Tana faɗin haka ta miƙe ta hanyar fita. Bata ko kalli fuskarsa ba da ke cike da mamakin nuna masa ainihin halinta da ta yi. Dama biyayyar da take masa a da fiye da rabi saboda abin hannunsa ne, ba wai matsayinsa na yayanta ba. A yanzu take hango kanta, a yanzu kuma ita mai arzikin kanta ce. To me ma, ai manta da wannan 'yar maganar zai yi da zarar ta kawo alhajinta a matsayin manemin aurenta, ba wata magana da zai yi. A ƙofar ɗakin ne ta ci karo da Yahaya. Sarai ta san zancen shari'a zo yi wa kawu Ɗanjuma, don haka bata ko kalle shi ba ta zura wani kwancen takalmi mai tsini da hajiyarta ta bata, sannan ta nufi hanyar barin sashen. Daga bintar hajiyar da aka kashe yanzu ba sa gabanta, wanda yake da rai ko kuma abin mora a shi duniya ke yayi, ta ayyana hakan a ranta. Tana tafe tana gurɗewa saboda yadda tsinin takalmin ke shigewa cikin ƙasa. Lissafawa kawai take da ta je ɗaki za ta buga wayar Hajiya ta shaida mata gobe za ta taho. Zuwan da daga shi kuma sai dai ta dawo Ikara a ɗaura mata aure ta koma a matsayin matar gida. Kawu Yahaya ya bi ta da kallo sannan ya taɓa baki ya juya. Ya fi kowa jiran ranar da za ta koma aikatau ɗinta, don tun farko yana ɗaya daga cikin waɗanda suka sa baki kawu Ɗanjuman ya bar ta ta tafi, ba don komai ba sai don irin masifar da ke tsakaninta da matarsa. Kullum babu ranar da za ta zo ta faɗi ba a ji kansu ba, sau da yawa ma har da dambe, amma kuma duk da haka shiri suke sosai da babbar 'yarsa da lokacin da yarinyar ke tashi matar tasa ta yar da ita saboda kunyar 'yar fari, ita Sadiyan ce ta ɗauke ta, ta kula da ita ta girma, don ko aure ta yi da ita take tafiya. Yanzu kuma dawowarta an ce masa ta koyo wasu ƙarin ɗabi'u na wulaƙanci, don an ce tunda ta zo ko ruwan gidan ba ta sha ba sai na roba. Kuɗi ne ta zo da su maƙil a cikin jakarta, wanda yake da tabbacin sato su ta yi don ba a biyan 'yan aiki irin haka. Fatansa ɗaya a ce yanzu kawu Ɗanjuman ya ba ta izinin tafiya ne tun kafin ta ja ra'ayin 'yarsa ta ce ita ma za ta bi ta. Kamar zai shiga ciki kuma sai ya fasa, zuciyarsa ta bayi shawarar ya bi bayanta ya ji abin da ya faru, don haka ya mai da takalmansa ya juya. Da misalin ƙarfe 10 na safe a Ikaronde, ƙarfe 10 daidai Sa'id ya faka motar da ya tuƙo daga cikin garin Zaria jikin katangar babban gida. Babu ɓata lokaci Adam ya buɗe murfin ƙofar ta ya fito. Ya kalli ƙofar shiga babban gidan wadda ke wangale kar mai yi musu. Ko da yaushe mai yi musu maraba, idonsa kuma ya kai kan samarin da ke zaune a baranda waɗanda suka taso ganin tsayawarsu. Sannan ya juya ya kalli katuwar motar 'yan sanda da suka taho da ita wadda ke ƙoƙarin tsayawa a bayansu. A yau dai komai zai ƙare, ya ayyana hakan a zuciyarsa. Babbar kotun da ke cikin jihar Zaria ta zauna a kan shari'ar da iyalan Malam Idris Musa suka shigar kama da ƙarar 'yar ɗan uwansu Binto Abubakar Idris bisa zarginta da kashe mahaifiyarsa Hajiya Balaraba. Bayan duk wasu bayanai na gabatarwa, alƙali ya ɗago ya kalli Adam ya magana cikin harshen Turanci. Masu kare wacce ake tuhuma za su iya fara gabatar da shaidunsu. Tafintan da ke gefe yana fassara dukkan maganar daga Turanci zuwa Hausa, daga Hausa kuma zuwa Turanci, ya fassara hakan kamar yadda ya saba. Lauyan mai karewa zai iya fara gabatar da hujjoji da kuma shaidunsa. Adam ya miƙe a hankali daga mazauninsa ya taho gaban alƙalin, takunsa cikin nutsuwa yake, sannan babu abin da mai kallo zai iya tsintowa a yanayinsa. Ya tsaya a daidai saitin gaban alƙalin, Sanda gefen idonsa ya hango Fadila, wacce ke zaune daga can ƙarshe a teburin magatakarda. Kanta sunkuye yake tana kallon yatsunta, don haka bai hango idanunta ba, waɗannan idanun da suka yi barazanar karya zuciyarsa a ɗazu da ya fara ganinta. Yana tsaye daga saman benen kotun a lokacin bayan ya guje wa masu neman rahoton da ke da bibiyarsa tun daga wajen Kawu Ibrahim shi da Jabir ne, wato mataimakin aikinsa, wanda ke nuna masa sakamakon bincikar lafiyar kwakwalwar Anna da ya sa a yi masa a wani asibitin kuɗi. Dama tun dawowarsa Jabir ya shaida masa cewa yanzu kes ɗin Fadila ya yi girman da har ya isa kunnen midiya, kuma an samu ƙarin wasu gidajen rediyo da suka nuna ra'ayinsu a kan shari'ar, har ma sun samu sun yi magana da Kutama, saura shi suke nema ido rufe a yanzu. Ba sauraron Jabir yake sosai a lokacin ba, rabin hankalinsa na kan gate ɗin shigowa kotun da yake iya hangowa daga inda suke tsaye. Saboda kamar kowa a wajen shi ma jiran ƙarasowar Fadila yake yi. A ƙarshe dai babu wani ciwo da result ɗin yake nunawa, don haka su sun fi danganta matsalarta da rashin kulawa kawai. Amma ni a nawa hangen ina ganin kamar har da matsalar aljanu, wato spiritual problem, da kuma rashin samun fahimtar hakan daga 'yan uwanta balle har a ba ta agaji. Jabir ya ƙarashe zancensa daidai sanda motar da ke ɗauke da tambarin kurkukun mata ta karyo kwana cikin wajen. Ba shiri ya sakar wa Jabir takardun hannunsa ya ce masa ya jira shi, sannan ya juya ya hanyar sauka ƙasa. Yallaɓai, me za ka iya cewa game da yadda wannan shari'ar ke tafiya? Kana zanen za ka yi nasara bayan duk shaidun da aka gabatar? Me za ka iya cewa a kan yau da za ka karɓi shari'ar? Yallaɓai, da gaske ne akwai wata alaƙa tsakaninka da wadda ake zargi da laifin? Za ka iya gaya mana meye ainihin dalilinka na karɓar wannan shari'ar? Masu neman rahoto suka yanyame shi daga ƙafar benen da ya sauko, bai ko saurare su ba ya ratsa ta cikinsu ya nufi inda motar kurkukun ke ƙoƙarin fakin. Sai a sannan su ma suka kula da hakan, saboda haka suka rufa masa baya da sauri. Amma cikin sa'a sai masu tsaron da suka fito daga cikin motar suka tsai da su da tunanin Fadilan za su je yi wa magana. Amma shi ya samu ya wuce har zuwa gabanta. A lokacin ta fito daga motar kanta a sunkuye tana ƙoƙarin cire takalmin ƙafarta da ya harɗe cikin riga, don haka mai tsaron da ke riƙe da ita ce ta fara yi masa magana. Yallaɓai, ba a ba mu damar kowa ya yi mata magana ba, don haka ciki kawai za mu shiga da ita. Ta faɗa haka ne bayan karanta ID card ɗin da ke saƙale a wuyansa, wanda ya nuna mata shi lauya ne, sai dai shi idonsa na kan Fadilan, don haka ya ga sanda ta lura da tsayuwarsa a gabanta da kuma sanda ta ɗago gaba ɗaya ta kalle shi. Abin da yake hasashe ne ya tabbata a lokacin, idanunta sun yi fari kuma sun dashe das, sun ɗashe das. Babu abin da ya iya gani a cikinsu sai tashin hankali, ruɗani da kuma firgici. Sannan a lokacin tana kallonsa da dukkan wani mamaki na duniya, don haka in ma ta yi murnar ganinsa waɗannan abubuwan sun danne hakan. Ya haɗiye yawu cikin maƙogwaronsa sanda ya lura duk wani maluki da ke cikin kotun ya ɗora hankalinsa a kanta. Tun daga ɗazun bai sake ganinta ba kuma ba su yi wata maganar kirki ba saboda hayaniyar mutane da kuma shirye-shiryen zaman kotun. Amma tun daga ɗazun bai san sau nawa zuciyarsa ta rantse sai ya ɗauki fansa a kan Kutama ba, sai ya ƙuntata masa kamar yadda ya yi wa idanun da ya shiga kowane ƙalubale na rayuwarsa ya fito tare da su. Ya gyara tsayuwarsa daidai saitin alƙalin sannan ya ɗan yi gyaran murya kaɗan ya fara magana. Ya mai girma mai shari'a, daga lokacin da aka shigar da ƙaran nan zuwa yanzu, mun saurari hujjoji ta ɓangare masu shigar da ƙara da kuma bayanai daga ɓangaren shaidun da aka gabatar, wanda dukkaninsu suna tafiya ne kan irin tunanin abokin aikina. Saboda haka, Duk wasu maganganu da shi ko shaidunsa suka tsaya a nan suka faɗa sun yi ne bisa rashin sanin gaskiyar lamarin nan da kuma ainihin wanda ke bayan laifin. A yau zan fito da komai kuma zan bayyana wa kotu yadda rayuwar marigayiya ta kasance da kuma wanda ke da alhakin wannan kisan. Ba kamar yadda kotun ta ɗauka ba ne tun farkon shari'ar nan babu laifin Bintu wadda lauya masu shigar da ƙara ke zargi ko kuma wacce ake zargi daga baya wato Habiba. Ba 'yan kallo ba, hatta sauran lauyoyin da ke zaune sai da suka ƙara tsaida idonsu a kan jin yadda ya ambaci cewa babu laifin Habiba. Adam ya ɗan murza yatsunsa na dama sannan ya faɗi abin da ya kwana ya tashi da shi a cikin ransa. Ina neman kotu ta bani damar gabatar da shaiduna, alƙali ya gyaɗa kanshi, kotu ta baka dama. Zan so in kira Bintu Abubakar a matsayin shaidata ta farko, Adam ya faɗa. Sunan ya fito ne kai tsaye kuma ya daki tunanin kowa a wajen, hakan ya sanya tashin 'yan maganganu daga wajen 'yan kallo. Hatta alƙalin sai da ya gyara zaman gilashinsa ya ƙara kallon shi. Tana cikin jerin sunayen shaidun da ka bayar? Sunanta yana ciki ya mai girma mai shari'a. Alƙali ya gyaɗa kansa, ya ce kotu ta baka dama. Sai kawai ya juya ya kalli inda Fadilan ke zaune, idanun da yake jin ciwon suna tsaye suna kallon shi, amma wannan karan fayo suke. Babu mamaki ko ruɗani irin na sauran mutanen da ke bayanta. Bata san zai kira ta ba amma bata tsorata ba. Ya lura ta daɗe da cire kalmar tsoro daga zuciyarta tun daga lokacin da ta karɓi shari'ar nan. Ranar da ya fara ganinta, sanda ta ture mamakin ganinsa ta yi masa bayanin komai dalla-dalla da kuma ranar da za a fara zaman kotun. Sanda ya je lallashinta a matsayin wadda za ta fara shiga kotu da zargin kisa, amma buɗar bakin tambayarsa kawai kawai ta yi, Habiba ta zo? Fadila ta miƙe daga inda take zaune, zuciyarta a dake ta nufi wajen tsayuwar masu shaida. Magatakarda ya ce ki faɗi sunanki kuma ki faɗi kowace kalma dalla-dalla don za a rubuta. Idanunta na sunkuye amma muryarta a tsaye ƙyam ta ce, Bintu Abubakar. Kotun ta ɗauki shiru a lokacin da ake rantsar da ita. Mafi yawan mutane daga cikin 'yan kallo hannayensu motsi suke na ƙaguwa a fara shari'ar. Daga teburin zaman lauyoyi kuwa Kutama ya kalli mataimakinsa suka yi murmushi a tare. Adam ya matsa jikin akwatin da take tsaye bayan gama rantsuwar. Amma muryarsa a tausashe fiye da ƙa'idar yadda yake fara magana. Na san zuciyarki tana cikin wani irin hali yanzu Bintu, rayuwarki ta hargitse kuma an ƙuntata miki ta hanyoyi da dama. Na san cewa kin shiga wata mummunar rayuwar da baki taɓa sani akan zargi kawai an saka ki. Ƙorafi ya mai shari'a, muryar Kutama ta karaɗe wajen, idanun kowa ya juya kansa amma banda na Adam da Fadila. Lauyan mai karewa yana ɓata wa kotu lokaci da kalaman da ba su da amfani. Alƙali ya girgiza kansa ya ce ƙorafi bai karɓi ba. Adam bai jira zaunawar Kutama ba ya ci gaba. Kar ki damu kanki, wannan shari'ar gaba ɗaya an fara ta ne don a wanke ki daga zargin nan, sannan mafi yawan mutanen da kike gani a nan. Yatsansa ɗaya nuna sama sannan ya alamun zagaye, ma'ana gaba ɗaya kotun sun zo ne don ganin kin fita daga wannan halin kin samu 'yancinki na rayuwa tamkar a baya. Wasu 'yan kaɗan ne kawai da suka yi wa lamarin wata fahimta suke tunanin akasin haka, amma ba wani abu ne babba ba tunda an ba mu damar magana yanzu za mu fahimtar da su gaskiyar komai, za mu gyara musu tunaninsu su san cewa ba ki da laifi kuma ba za ki iya aikata irin wannan laifin ba. Ya ɗan yi shiru yana kallon ta yana kallon yadda maganganunsa suke aiki a fuskarta kafin ya ce, Ina so ki kwantar da hankalinki ki ba wa kotu amsar komai dalla-dalla kuma kamar yadda kika sani, ki sani cewa Duk abin da kika canja komai ƙanƙantarsa kotu za ta iya ganewa kuma zai iya zame mana ƙalubale wajen ganar da mutanen nan gaskiyar labarinki. Ya rufe bakinsa na 'yan sakanni kafin muryarta ta fito, kuma a cikin aman muryar daga Adam har alƙali suka tsinto nasarar amfani da maganganunsa suka yi. Zan faɗi komai kamar yadda yake kuma na san shi, ban taɓa gaya wa kowa ƙarya a kan shari'ar nan ba kuma insha Allah ba zan fara yanzu ba. Adam ya ɗan juya ya kalli yanayin fuskar alƙalin sannan ya ci gaba. Za ki iya fara gaya wa kotu meye alaƙar ki da marigayiya Hajiya Balaraba? Fadila ta gyaɗa kai har yanzu idanunta na kallon yatsunta ta ce, Ni ‘yar ɗanta na huɗu ce, ma'ana ni jikarta ce. A wajenta kike zaune ko kuwa sai bayan wani lokaci kika koma? Ta ce sai bayan rasuwar mahaifina da aka raba gado sannan na koma wajenta. Muryar ta har yanzu a tsaye take sai dai da alamun sassauci. Daga cikin 'yan kallon mai rata ɗauke ƙwalla da hannun hijabinta, ƙoƙari take sosai kar kukan da ya taru a falƙirjinta ya fito fili. A lokacin kina da shekaru nawa? Na shiga shekara ta 14 ta ba da amsa. Yaya alaƙar ku da ita take bayan kin koma wajenta? Ta ce tun kafin in koma wajenta, Hajiya ba ta ƙaunata a dalilin rashin santa da mahaifiyata tun farko, don haka bayan na koma wajenta hakan bai canja ba. Bai canja ba ta yaya? Adam ya sake wulla mata tambaya. Ta ce, ta yarda har ta yanke karatuna da shekara 2 ina zaune a gida, ba abin da nake sai hidimarta da duk wanda ya raɓe ta. Adam ya haɗiye wani guntun yawo kafin ya ce, me ya faru ranar da Hajiya ta rasu? Tiryan-tiryan Fadila ta shiga zayyano duk wani abu da kwakwalwarta za ta iya tunawa da ya faru a wannan ranar da ta zama sanadin tarwatsa rayuwarta. Shirin kotun ya amsa da yadda kowa ya tsit yana sauraron ta. Adam ya gyaɗa kansa bayan ta kai ƙarshe idonsa na kallon dogayen gashin idonta ya ce, A rayuwar zamanki ta gidan, na tabbata za ki san gaba ɗaya mutanen cikin babban gida da kuma iya waɗanda Hajiya ta fi mu'amala da su haka ne? Fadila ta gyaɗa kanta. Bayan Anti Sadiya da take ‘yarta, Hajiya ta fi shiri da jikokinta a kan matan gidan. Za ki iya lissafo sunayen wasu daga cikinsu? Ta sake gyaɗa kai. Akwai Siyaye Fatima, Hadiza, Jamila, Abu, Nafisa da duk sauran irin sa'anninsu da suka yi aure. A maza kuma akwai Salisu, Auwal Sa'id, Yakubu Ahmadu da kuma Yaya Sule wanda kullum yana tare da ita. An zo gabar, an zo inda komai zai kwanci. Kika ce Sule shi ne wanda kullum yake tare da ita? Fadila ta sake gyaɗa kai. Eh, suna shiri sosai da Hajiyar kuma ya daɗe ba shi da aiki don haka kullum yana wajenta. Idan kika ce shiri wane iri kenan? Ya sake wulla mata wannan tambayar. Ta matsattsaka yatsun hannunta sannan ta amsa. Shiri sosai yadda baya iya tsallake duk wani umarninta. Ke kaɗai kika san da hakan ko akwai waɗansu? Ta sake girgiza kanta. Ba ni kaɗai ba ce, ko baƙo ya zo babban gida zai gane hakan. Don Hajiya ko aiki ba ta yi sai in yana kusa. Adam ya gyaɗa kansa ya cije leɓɓansa kaɗan sannan ya faɗi tambayar da za ta kai shi ga manufarsa. Tambaya ta ƙarshe, idan aka ce miki Sule zai iya cutar da Hajiya za ki yarda? Ƙarashin zancen nasa ya haɗo tare da ɗagowar idanunta, ta sauke su kuwa a cikin nasa da kallon da ya ji kamar ƙafafunsa sun ƙara nauyi, sai dai kuta mai katse maganar da ke shirin fitowa daga bakinta. Ya ce ƙorafi mai shari'a, lauyan mai karewa na ƙoƙarin shigo da sabon abu cikin shari'ar da ta riga ta nisa. Alƙali ya girgiza kansa. Ƙorafi bai karɓu ba. Lauya na da ikon yin binciken da zai iya bi ta kan kowa. Kuta mai koma ya zauna. Adam ya gyara tsayuwarsa sannan ya maimaita wa Fadila tambayarsa, sai ta sauke idanun nata ƙasa. Ta ba shi amsa da cewa babu wanda ya san zuciyar ɗan adam sai Allah, don haka zuciya saɓanin hankali ce.
Za ta iya yin abin da ba ka zato. Misali, a baya inda wani zai ce 'yan uwan mahaifina za su ɗora min wannan zargin har a kawo ni gaban hukuma, ba zan taɓa yarda ba. Kenan za ki iya yarda in aka ce miki Sule ya cutar da Hajiya? Sai ta gyaɗa kanta a hankali, eh, zan yarda. Ya sake gyaɗa kansa kaɗan ya ce na gode. Da haka ya juya zuwa teburin zaman lauyoyi ya kalli Kutama cikin ido ya ce, "Your witness." Kutama ya miƙe da wani faffaɗan murmushi a fuskarsa ya taho wajen akwatin tsayuwar masu shaidar gaban Fadila. Hajiya Bintu, muna yi miki barka da zuwa wannan kotun daga ɓangarenmu. Sautin muryarsa ya sa Fadila haɗiye wani ƙaton abu cikin ƙirjinta. Jin yadda muryarsa ta fito babu ko tsoron Allah, kamar wannan ne ganin da ya mata na farko. Bata ko kalle shi ba kuma bata ce komai ba ya ci gaba. Mun ji dukkan labarin da kika bayar kuma kin yi ƙoƙari da baki canja komai ba kamar yadda muke da shi a rubuce. Sai dai kuma kin yanke wani waje a labarin baki ƙarasa ba. Don a yadda muka sani rahoto an ce daga wannan ranar rasuwar kika gudu daga babban gida, haka ne? Ta mutsutsuka yatsun hannunta cikin dauriyar kar ta faɗa masa maganganun da ba su dace a gaban kotu ba kafin ta ɗaga kai. Haka ne, daga wannan ranar na babban gida bisa ƙarancin shekaruna da suka sa na ga hakan ne kawai hanyar da zan tsira tunda zargin kowa yana kaina ni kaɗai. Ƙarancin shekaru, kenan dukkan tsawon shekarun da aka ɗauka har zuwa sanda aka gano ki baki hankalin komawa gida ba? Ta girgiza kanta. Idan har kana da rahoton komai za ka ga cewa a wannan ranar da na bar gida na game da hatsarin mota wanda ya haddasa min ciwon ƙwaƙwalwa. Na manta komai da kowa da na sani, saboda haka waɗannan shekarun na yi su ne cikin ciwo ba wai zaman daɗi ba. Kutama ya gyaɗa kanshi. Ko za ki iya gaya wa kotu waye Sula a wajenki? Ta gyara tsayuwarta ta ce, Sula ɗa ne a wajen ƙanin mahaifina. Mahaifinsa ya rasu tun kafin rasuwar nawa mahaifin, don haka a tsari na 'yan uwantaka kamar wa yake a wajena. Kenan shi ma yana ɗaya daga cikin jikokin babban gida? Haka ne. Ko za ki iya gaya mana adadin jikokin da suke cikin gidan? Ba zan iya ba don a wancan lokacin ma na san an doshi mutum 70. Kuma duk a cikin wannan taron kika ce Sula kaɗai Hajiya ta tsamo ta fi ƙauna a cikinsu? Ban ce shi Hajiya ta fi ƙauna ba, na ce ta fi shiri da shi ne saboda kullum yana ɗakinta, saboda ba shi da aikin yi kuma bai damu da fita kamar sauran maza ba. Kutama ya sake gaɗa kanshi, ba kya ganin za a iya danganta karin maganar da aka ce idan jifa ya wuce kanka ya faɗa kan uban kowa game da yarda kika ji cewa Sula zai iya cutar da Hajiya? Tunda Kutama ya fara tambayoyinsa zuwa ƙarshe Adam bai katse shi ba ko sau ɗaya. Ya shiru kawai yana sauraron komai, kuma cikin sa'a Fadila ba ta bashi wata ƙofa da zai ɗago wani abu ba har ya gaji ya zauna. Shaida ta biyu da Adam ya kira Kawu Bashir ne wanda ya zo ya faɗi nasa ɓangaren game da rayuwar Fadila a babban gida da kuma rasuwar Hajiyar, sai dai duk ba wannan ne mai amfani ba. Adam ya ɗan yi masa waɗansu tambayoyi ne don a hankali su ƙaraso ga tambayar da ta fi kowace muhimmanci. Ta yin nan za mu dakata sai nan gaba insha Allah za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, kwana lafiya.